Yaƙi, wurin zama a wurin sai sun rasa wurin zama. Amma wai su ne wai Inyamuri da ce wai a raba ƙasar nan, har yana kashe ɗan arewa, yana harban shanu dare, yana cewa ba mu son Fulani, ba mu son Bahaushe, ba mu son Musulunci, ku koma ƙasar ku, ku koma ƙasar ku. Kuma ma ka ji wani rashin kunya da suka yi satin nan? Suka ce suna gargaɗin ƙungiyoyin arewa, NGOs, suka ce ku taɓa mana Ibo ɗaya tak a arewa, to za ku tsokano fitinan da ba za ta ƙare ba, kusan ƙarshen ta ba. Billahi lalli da haka suka faɗa shugabannin IPOB, suka ce ku taɓa Inyamuri ɗaya arewa, to kun tsokano fitinan da ba ta ƙarshen ta. Haka suka faɗa. To shikenan, kun ji gargaɗin da suka yi. Muka taɓa ɗaya tak, su su kashe mana, mu kuma kar mu taɓa. Eh, haka ne, su ci gaba da kashewa. Mu dawo dabbobi 'yan iska, mutanenmu na arewa da suke ɗaukan abinci suke kai musu. Kai, waɗannan akwai 'yan iska wallahi. To yawancinsu dabbobi ne, jahilai ne. Kullum mota da shanu ta wuce, kullum mota da wake ta wuce, ku je su kashe ku, su ƙona motar, kuma gobe ku kai musu. Ni waɗannan sun fi, na fi jin haushinsu ma da waɗancan. Ni na fi jin haushinsu. Kuma ma ni musulmin da yanzu an ba shi green light, an ba shi yellow, an ba shi red line, musulmin da suke can me suke jira? Abun tambaya, me suke a can? Addini ya kai su? One word, ba addini ba ne. Ba addini ya kai su ba, to me suka je yi? To in neman duniya ka je kuma za a raba ka da duniyar. In kai ba dabba ba, ba jaki ba, ya kamata ka zauna inda za a raba ka da duniya? Yanzu lokaci bai ba duk ɗan arewa baro can ya dawo cikin danginsa? Bai yi ba. To wallahi in ba ku dawo ba, sun kashe ku, ba za mu tausaya muku ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ku dawo. Ai manzo Allah ma ya hana zama tsakanin kafirai, ya hana, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya hana zama tsakanin kafirai da suke majority. Manzo Allah ya hana. Saba manzo Allah kuka yi. Yawa, sai Allah ya sa Allah jarrabe ku. Ba addini kuka je yaɗawa ba, ba addini kai ku ba, neman duniya ne. Kuma neman duniya ma wani tsaban iya shege, su ne yankan farce, su ne gadi, su ne shushaina, acaɓa, sai da alewa. Haka kuka Inyamurai suke a nan arewa? Ka taɓa ganin Inyamuri mai yankan farce a nan? Ko mai askin kai? Ko mai acaɓa? Kowa mutane wani jahilai, wani dabbobin banza ne da kuke kudu. Da Allah ku kai musu audio ɗin nan. Wallahi in ba ku dawo ba, da mu daina tausaya muku. Ku ne ma manya-manyan ja'irai da kuke cikin su. Wace uwar kake a wurin? Gaya mana, manzo Allah ya hana ka zama tsakanin majoritin kafirai, me yasa ka je ka zauna? Wawa, dabba, jaki, wanda bai san mutuncin kansa, bai san mutuncin addinin sa ba. Wurin da kake a zagi addinin ka baka saka yi magana ba, nan kuke zuwa kuke zama a ci mutuncin manzo Allah, ba ku sai ku yi magana ba, saboda ku ne minority, ku ne yan karan kaɗan a wurin, tsakani da Allah. To wallahi lokaci yayi, ko ku dawo gida ko duk abin da suke muku ba za mu tausaya muku ba. Saboda manzo Allah ya hana ku zama tsakanin kafirai, kun je kun zauna har kun haifa, kun yi 'ya'ya. Laifin ku ne, laifin ku ne, ku dawo mana. Wace muku kuna arewa ba za ku ci ba, za ku sha ba? Wa ya gaya muku? Mu da muke da ƙasar noma ga ta, akwai jejin da da shekara 100 ba za iya noma shi ba. Me kuka je yi can? Neman duniya ko? To a duniyan za ta kare muku, je kuma Allah ya tambaye ku ya ce annabi na, manzo na ya hana ku zama tsakanin kafirai, me yasa kuka zauna? Ku san amsa da ku bi ma Allah kuma. Jahilai kawai, ƴan neman duniya, duniyan kuma ta ki samuwa. A ɓata muku tarbiyyar ƴaƴanku, su taso da ɗabi'a na kafirai, ba su son musulunci, ba su son musulmai, amma sunan musulmai. Saboda haka sai sa na sa wannan huɗu ba a jiki, a bugi jaki a bugi taiki, a bugi jaki a bugi taiki. In mun ga laifin ɓarawo, mu ga laifin mabi sawu. Me yasa ka bi shi har wajen gari? Da kaga yayi wajen gari, ka dawo mana. Oh, kuna zaune a can ko? Ku ƴan neman duniya, kun ki dangi, kun ki ƴan uwanku, kun ki dangi. Manzo Allah ya hana ku, kun saba dokansa, kun je kun zauna tsakanin kafirai, an ɓata tarbiyyar ƴaƴanku, an ɓata ɗabi'unsu, sun koyi tafiya tsirara, matanku da ƴaƴanku, kuna zaune a can. Ko da yake ana ce muni, wani yake ce mai yawanci wanda suke tafiya kudu suke zuwa, wani ya ce mai yawanci criminals ne.
Allah wani aka gaya mu, ya ce ko wanda ya kisan kai ya gudu ya tafi can, ko da ya zina da yar makwabcinsa ya gudu ya je can, ko wanda ya sata ya gagara biya ya gudu ya je can. Yawanci su ne suke zama wannan gurin, yawancin su ne. Amma mai mutumin kirki wanda aka masa tarbiyya a gidansu, wallahi ba zai je tsakanin kafirai ya zauna ba, wallahi ba zai haka ba. To yawancin su ne. Wani ya yi kisan kai a garinsu, ana neman sa, ya tafi can ya zauna. Wani ya yi zina da yar makwabcinsa, ya gudu can ya zauna. Wani bashi ya masa katutu, ya gudu can ya zauna. Wani ya yi sata, ya gudu can ya zauna. Yawanci aka ce su ne. Wallahi ka wani ya gaya mu. Kuma biri ya yi kama da mutum. In ku ba ka wata, ku dawo mana, ku dawo mana, ku dawo cikinmu. Mu da mu kashe ku ne? Mu da mu kashe ku? In da mu kashe ku, ashe da mu kashe kanmu. To me yasa kuke zauna cikin su? Ba da yau da an samu wasu group ne suka je suna karantarwa, suna yada da'awa. Wani suna da excuse na zaman su a gurin, suna da uzuri na zaman su a wurin. Amma wani fa jahilai ne fitu, ba su ma san addinin ba. Jahilai ba su ma san addinin, su je suka yi kaka gida a wurin. Wani ma uwarsa za ta mutu bai zo garin su ba, wani ma ubansa zai mutu bai zo garin su ba, yana bariki. Ka mutu ka samu gafaran Allah? Ka san haƙƙin iyaye kanka? Ka san haƙƙin iyaye? Ko ka shiga bariki ko onyoshi ko ka shiga duniya ka ki dawowa, har babanka ya mutu ba ku gana ba, uwarka ta mutu ba ku gana ba, kana can ko kana neman kuɗi ko ba duniya ba lahira, ba kuɗi ba abu ba mutunci, ba kuɗi ba mutunci. Kuna tsammanin gwamnatin tarayya ta iya kare ku ko? Gwamnatin da bata kare kanta ba. Ba kwanan na aka nuna waɗanda aka kama hanyar Kaduna da Abuja ɗin da jirgin ƙasa aka saka masa bam aka kama su ba, suna ta roƙo don Allah, don Allah a sa gwamnati sa baki ta ciro su. Abin tausayi ma malam. Kuma shi shugaban ƙasa ya ɗauka yarsa aka kama ko matarsa dai basu. Ya da bar mutane cikin wannan irin hali? Kullum ana musu barazana da bindiga kullum. Kuma sharadin sun ce a sake musu mutanen su ne su sake, ka sake mana. In kun sake, ku sake kama su don a ceci ran waɗannan mutane. Suna nan da matansu da mazansu, kullum a jeji, kullum a jeji. Ruwa na dukansu, iska na dukansu, ba abinci, sauro na cizon su, suna Allah, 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 kamar ba 'yan Najeriya ba. A Najeriya ke wannan iya shege, kuma akwai gwamnati. Ka ɗauka matarka aka kama ko ɗanka ko mahaifiyarka, za ka bar su? Oh, saboda ba naka ba ne, saboda ba naka ba ne. Wani abun tausayi har yaushe? Sun yi roƙo, sun yi roƙo, sun yi roƙo har sun gaji. Kuma mutanen sun yi barazana, in a very short time za su fara kashe su, kuma wallahi za su aiwatar. Wallahi in aka kashe ɗaya, wallahi jinin mutane ne yana kanka Buhari. Wallahi ɗaya kashe yana kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Don in matarka ce ko ɗiyarka, wallahi ba za ka bari a kashe su ba, wallahi ba zai bari ba. To dan me? Ha, mutanen ba su ci sha ba, kawai sun shigo jirgi daga Abuja zuwa Kaduna, kawai shi kenan ba su yi ba su an kama su. Kuma gwamnati ta yi gum abunta har sai sun fara kashe su. Sai an yanzu an kashe su, gaya mun wani uzuri da ka bai ma iyayensu ko yan uwansu har abada su maka afuwa ko su yadda da abin da kai. Mutanen nan sun shiga halin kaka na kai, suna roƙo Allah, Allah, shugaban ƙasa, Allah, Allah, ka ceto rayukanmu, ka ceto rayuwarmu, ka ceto rayuwarmu. Ga ƙato yana tsaya kansu da bindiga da kakin soja a kansa. Ka ƙi yin wani abu, ka ƙi yin wani abu saboda ba matarka ba ne, ba ɗiyarka ba ne, ba mahaifiyarka ba ne. To Allahu akbar. Wallahi rashin shugabanci. Kaga duk tsayin da yake faruwa a gaban nan, wallahi rashin shugabanci ne. Wallahi ba shugabanci ne. Hatta su wani 'yan IPOB da suke kashe mutane, wallahi rashin shugabanci ne. Billahi da rashin shugabanci ne. Wai ta kai ma wai Anambra State da su sa kwana 3, kwana 4 ba wanda ya sai buɗe shago. Da a ce ni ne shugaban ƙasa mana, da a ce ni ne shugaban ƙasa mana. Ka inna lillahi, ga aiki, ga aiki ba mai yin sa. Cikin gari da ka zo ka hana masu shago buɗewa. Ni ina da as a president, shugaban ƙasa, ina da soja, ina da 'yan sanda, ina da immigration, ina da custom, ina da DSS, duk wasu jami'an tsaro ina da su a ƙasata. Wani hana cin kasuwa kuma kasuwan ta hannu. Wannan wani lusarin mutumi ne, wani lusari ne. Ka inna lillahi wa inna, ga aiki ba mai yin sa, ga aiki ba mai yin sa.
Hana cin kasuwa kuma ta hannu. Kuma kasuwan ba tana da gate. Ana kasuwar, babban kasuwa tana da gate, kuma ta gate da a shigo. Masu hana cin kasuwan ta gate da su shigo, su zo su hana su su fita.
Gari ne fa gaba ɗaya ba ake fita ba. Gari ne ba ba a fita ba, wai kasuwa bane.
Duk gari.
Gaba ɗaya kamar Bauchi ne da a ce kowa ya zauna gida.
Kowa ya zauna a gida kuma a zauna a wannan babu gwamnati.
Motocin su ko su.
Wannan babu gwamnati, a wannan babu gwamnati. A IPOB su ne gwamnati, a su ne gwamnati. Wannan babu gwamnati. Allah, wannan babu gwamnati. IPOB su ne gwamnati, gaskiya magana su ne gwamnati. A kai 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 kai, ka ba da odan kar a fito kuma ba a fito ba. A wannan Biafra sun samu yancin su. Abin da ya rage kawai a yi musu biza, a yi mana biza, su tura jakada su, mu tura jakada mu, kawai shi suna da shugaban ƙasar su. Kun san wani abin mamaki? Jiya ina sauraron wani kafafen watsa, sai na ga wani Inyamuri, he's an old man, Amir Keke, yake cewa yaƙin da suka yi a 1967 bayan sun kashe Sardauna da prime minister, kasan after bayan an kashe su ne yaƙin ya taso 1967, ya ce akwai kuskuren da suka yi, amma yanzu sun gyara shi kuma suna cikin gyara. Kun san kuskuren da ya ce suka yi? Ya ce lokacin da suka yi wancan yaƙi ba su tuntuɓi international community ba, ba su tuntuɓi national ne United Nations Organization ba, musamman waɗanda suke controlling ɗin United Nations kamar five powers ɗin nan: China, Faransa, Ingila, America, Russia. Suka ce ba su tuntuɓe su ba, balle su ba su backing goyon baya. Ya ce to yanzu sun yi wannan network ɗin. Ya ce har Biden ya ba su goyon bayan neman Biafran state. So haka yanzu nan in short notice za su fara yaƙi. Suka ce in an kai macen United Nations, Majalisar Ɗinkin Duniya, za su samu goyon baya, za su samu amma ƙarin makamai ma ne faɗa. Ya ce wancan karo sun yi kuskure kawai, sun tsaya a cikin gida, da haka nan sai aka goyi bayan Fulani da Hausawa da Musulmi. Haka ya faɗa. To kaga wannan duka ishara ne wadda ake nunawa cewa da a yi yaƙi a ƙasar nan. To tunda za a yi yaƙi, to ku kuma a matsayinku na Musulmi me kuka shirya? Ka tanadi makami? Wai kun tanadi makami? Don dai gwamnati ba ta iya kare ku ba, don wanda bai kare kansa ba zai kare wani. Kun tanadi makami? To ku tanada. Haka Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah ya ce ku yi tanadin makami. Tunda har ya ce za a fara ba su taimakon makami da sayar musu, kuma muna da su a nan arewa da yawa. Motocin da suke zuwa da kun san makaman da ake ɗoro musu a ciki. Ai akwai ɗan rikicin da ya tashi a Kano, fitowa suka dinga harbe mutanen mu kaman kiyashi. Har yanzu ba abin da aka yi. Kowa da bindigarsa a shagonsa, a gidansa. Ku me kuka tanada? Wani wuka, kyakkyawan wuka a gidansa bai da shi. Saboda ku Hausawa mu kun zama mutane shashashu dan ce ne ko ɗibgaggu ne ko me kara zube. Kun san mutum ɗaya mai bindiga zai iya koran masallacin nan? Mutum ɗaya tak zai iya koran masallacin nan duk ya watsa mu. Take note. Noted ko? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To kun shiri. In baka yi shiri ba ka cuci kanka. In ba ku shiri ba kun cuci kanku. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, duk mai hankali ya san ƙasar nan tana fuskantar danger, kuma zai ƙare a kanmu ne mu Musulmi, a kanmu zai ƙare. Tunda a cikinmu ne aka tsirar da waɗanda su mu suke kashewa. To zai mana biyu, su su kashe mu, waɗancan su kashe mu. Gaba zaki, baya su yaƙi. Abin da zai faru kenan. Allah ya sauwaka. Wani suna cewa kamar ina da kambin baka. Ba kambin baka bane wallahi, babu kambin baka a ciki. Yawwa, in za ka shirya ka shirya. Yawwa, ka san shi jahili bai sanin fitina sai ta same shi. Malami ne ke hango ta tun tana nesa yi shiri. To ku shirya. An kana ganin abun ƙarami ne, to ka tambaya abin da ya faru a 1967 da yake faɗa shi. Yawwa, ka ji abin da ya faru. Na'am malam. Ka zazzaga ƙasashen kudu.
Ka samu mutum mai ilimi. Ba da zai wahala mai ilimi su me kace, me kace?
Yawanci jahilai ne, jahilai kamar Katsina,
A dama suna mana jahilan mu, suna da kamar Katsinawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, Jigawa, su suke zo suke taruwa wannan gurin, suna yankan farce, suna aski, suna gadi, suna share-share. Duk wannan sana'a na wulakanci su suke a can. Yan cirani su ne ji daga cirani ko su makale zauna a can, ko ba haka bane? Ai haka ne, suna da na wulakanci. Amma sunan ga sunan suna da miliyan 100 a shagon Yamuri, miliyan 200 ka 200 su sayar muku yadda suka ga dama, suna zaune lafiya. Har ana muku gargaɗi can kuka taɓa ɗaya, za ku tsokano fitinan da ba ku san kanta ba, saboda sun rena ku. Wanda state ɗin Inyamurai guda shida gaba ɗaya ba tafi Kano State ba, gaba ɗayanta ba tafi Kano State ba. Amma saboda sun mai da mu wawaye, dabbobi, ba mu san 'yancin mu san maƙin mu, suna mana barazana, barazana wadda yau in muka samu takunkumin abinci kawai mun gama da su. Takunkumin abinci kawai mu saka musu, kar mu sa musu komai, takunkumin abinci kawai mu ce ba wani abin da ya tafi can. Jahilan mu masu ɗiban shanu mu hana su tafiya, masu kai wake mu hana su, masu kai komai mu hana su, ce ku ci abin da ku ci. Wala ka ga yadda za su yi. Kai nan kasan Yarbawa, lokacin da aka yi EndSARS ɗin nan, saniyan 100,000 ta kai miliyan 1, miliyan 1. Tumatir na kwando na 10,000 sai da kai 100,000. Oh, ashe muna da amfani da suke ci a rabu. Ashe muna da kayan fada inda za mu yi amfani da shi. Muna da kayan fada, we have weapons, muna da kayan fada. Amma da ke su mahaukata ne, jahilai ne, ba san mutunci ba, ba san ya kamata ba, ba san kara ba. Saboda sun sami muna da haƙuri, haƙurin ya zama dabbanci ma, shi yasa ake mana wannan wulaƙanci. To yanzu dole ne mu tashi tsaye a ja layi, ƙasan a raba ta, su koma wurinsu can, mutanenmu su dawo nan. Shine gaskiyar magana. A zauna lafiya, kowa ya ci arzikin da Allah ya bashi. Ba ne ba? Kowa ya ci arzikin da Allah ya bashi. To amma tsiyan, kun san tsiyan shugabannin arewa, sarakuna, 'yan siyasa, suna da rijiyoyin mai a can, suna gan an yi taware sun yi asararta, sun yi manya-manyan kamfanoni a can, in an yi taware sun yi asara. Da haka ba sa son su ji wannan kalma ta rabu, kuma wallahi sai an rabu, wallahi sai an rabu. In duk duniya na dukiyanka ne za ka yi asara, sai an rabu. Ba rijiyar mai ba, ba rijiyar mai ka mallaka can da kamfanoni ba, in duk duniyar naka ne ka kai kudu, wallahi sai an rabu, sai an rabu. Wannan shine gaskiyar magana. Shugabannin ba sa so su ji wannan kalma da rabuwa, ba sa so, saboda suna da rijiyoyin mai, suna da kamfanoni, suna gan aka yi taware to za su yi asara, waɗancan mutane da su mamaye ko su kona su ma. Oh, to za ka ba su a rabuwa don yan uwansu musulmi suna zuwa ana kashe su a kudu, su ko oho. To shiga, me yasa Inyamurai ba su kashe Yarbawa ne? Ai akwai Yarbawa cikin musulmi, me yasa ba su kashe su? Me yasa sai mu nan arewa ke kashe? Ai akwai Yarbawa musulmi, me yasa ba su kashe su? Why? Me yasa ba su kashe Yarbawa? Oh, wato mu ne aka rena ko? Hausa Fulani mu ne aka rena ko? Saboda ba mu da shugabanni, ba mu da ubanni ko? Ba mu da masu mu ko? Shi yasa ake mana kisan gilla. Yaron da ma bai balaga ba an kashe shi ha kawai ba gaira ba dalili. Amma miyagu an taɓa wadda ta zagi manzon Allah, wasu ku sun yi gum, wasu yi maganganun banza, wasu yi maganganun banza. Kun bayasar da mu yan interfaith. Majority of them are interfaith faith menene members. Allah sauwa. A gurguje, ina jinka. To takunkumin da muka ba waɗannan jahilan, sai in mun haɗa kai duk motar da ta wuce kowane sai da hana su wucewa kawai. Abin da ya kamata yi kenan. Ina za ka je dan kai shanu? Koma gida dan ubanka, koma. Shege, shege mai macaccen zuciya. A kori shege mai macaccen zuciya. Ya ɗauko wake, ina da koma gida dan ubanka, shege mai macaccen zuciya. To in mun fara haka, to yanzu za su daina, kuma abincin zai wadata a nan, za mu samu abincin mu kawai. Haka haka shikenan. Kowace jiha arewa abin da ya kamata a yi kenan, hana su tafiya. In aka hana su, to shikenan. Yawwa, ai muna da kasuwanni, ka kai kasuwannin mu mana.
Kai muna da kasuwanni, je ka can ka sayar. A hana kai musu, a hana kai musu, a hana kai musu. Mu sa musu takunkumi da ƙarfi da yaji. Yawa, su ci mai ɗin. Banda manya mu ne da shin kunya, ɓangaren su ma akwai mai na jadata da suke da mai. Wannan yan iska kawai, ba su da ƙasa, ba su da mai, ba su da komai. Sai sun ci ganye. Muka samu takunkumi, ganye, sai sun ci ganye, sai sun ci ganye, itace a jeji. Ba su da komai, ƙasan gini ma ta gagare su. Shine mai wannan, shine dai zai da maka barazana: ku kashe mutane mu ba gaira ba dalili, mu kai muku wake ku kashe, ku kona motar, mu kai muku doya ku kashe, ku kona motar, mu kai muku shanu, mu kai muku awaki, mu kai muku tumaki ku kashe. Yanzu ɗazun ci aka turo mini wani direba sun kashe, sun jefa shi gashin a bakin hanya, sun kashe, sun jefar da shi, direban tirela da shi da yaransa, kuma ya tafi a banza kenan. Kullum haka suke, amma muna zaune da su lafiya ko? To za a yi a ware.
Insha Allah.
A za a yi a ware. A wannan gaskiyar magana, za a yi a ware, ba za mu yadda da wannan ba. Kuma su munafukan Inyamuran na nan suna ce musu can su bari, duk bakin su ɗaya, duk bakin su ɗaya, suna backing ɗinsu, suna backing ɗinsu. In ga ya fito a fili ya ga maka ba backing, ƙarya yake. Abin da yaran suke da yawunsu suke, da yawunsu suke yi, da yawun suke, da yawun suke. Allah sauka. To kuna ta daga hannu, muna da next abin nan topic. A gurguje da time.
Matsalar da mu musamman talaka muke fuskanta dangane da tanadin makami, idan ma mutum zai tare da bai san hanyar da zai yi ba.
To shi kenan, baka sani ba. Ka zauna, baka sani ba. Eh, baka sani ba. Eh, ya ce bai sani ba, shi kenan, baka sani ba. Amma ɗan kidnapper ya san yadda zai samu ko? Armed robber sun sai da samu ko? Yan sara suka sun sai da samu ko? Amma da ka kai na ɗibgegge, baka sai da ka samu ba, na ɗibgegge. To sai ka biya mana ya siyo maka ko ya samo maka. Allah sauwaka, Allah sauwaka, Allah sauwaka. Je ka, je ka can mana, ka daga hannu, bismillah, ina so dan je gaba.
Abu na farko, mu tsakanin mu da wayannan shugabanninmu na Najeriya, tsakanin mu sai Allah ya isa. Irin yawace yawace da suke na banza a kan halin da ake ciki a Najeriya, Maiduguri ina ne, mu tsakanin mu sai Allah ya isa. Abu na farko. Abu na biyu, malam, wannan tafiyar da kake a kai, wallahi malam, muna tare da kai 100 bisa 100, sai dai mu rasa.
A ni na san akwai masu ra'ayi irin nawa da yawa, ni na riga na sani, na riga na sani.
Muna jan hankalin malamai, in ba munafukai ba ne su.
Allah, waɗannan matattun malamai da Allah ka daina magana su. Allah, waɗannan matattu da Allah, kana magana malamai, ka bar wannan matattu. Mu muna magana kan malamai, muna magana rayayyu ne, ba matattu ba. Wanda abin da su ci na bakin su ma yafi ƙarfin su, abincin su ma, da Allah ka bar su da Allah. Wannan ba su muke ba. Muna magana, an da kai magana malami, kai magana rayayye. Yawa, ba waɗannan matattu ba. Yawa, ƴan barandan ƴan siyasa ba su muke magana ba. Allah ya sauwaka. A gurguje, malam.
A taƙaice, ko da abin da ya faru a Warji ya nuna wa musulmi matsayinsa, sannan kuma mun san matsayin wanda ba musulmi ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda
Abin da ya faru a Warji, ai kun ji, bai nuna mana matsayin mu ba. Ina take yanzu ita wadda ta yi zagin? Ba an ɓoye ta ba? Ta Maiduguri ba, ba an ɓoye ta ba? Ba da sa ita, shikenan, shikenan. Kuma an ka samu masu ɓoye su, masu ɓoye su, su wane ne? Min jinsina, min jaldatina, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, min jinsina wa min jildatina, su ne suka ɓoye su, suka ɓoye su. Bahaushe dai sha kunyan duniya, dai sha kunyan duniya. Allah sauka, Allah sauka. A gurguje, kai ne na ƙarshe, dan je topic ɗina na biyu.
Algawar malam, kwanaki kam.
To yanzu dubi, let's say yanzu gashi na cikin zafi kuke ko ba fanka ko generator ne fa na saya wajen miliyan 2, gashi nan kuna kallon sa babba, zai ishi masallacin nan, ya isa gidana, ya isa asibiti. Billahi alladhi la satin da ya wuce kullum man 10,000 nake saya. Kuma tunda babban generator ne, man 10,000 nan ba zai wuni ba ma. Ni yanzu inda da a ce ku kawo taimako a sayi mai ɗin da za a saka kuɗin sha fanka, da wuya tsere da 3,000 a nan. To kowace rana sai man 10,000, sai da ku ga wannan ƙarami muke amfani da shi, man 1,000 da man galan ɗaya na fetur dai shi mu har mu gama wannan huduban a tashi ita.
Amma wanda ku sha fanka abin ya ishe mu, ku ba za ku sai dai ni na sayi generator da kuɗi na. Kai, ba wani ɗan siyasa ne kawo min ba, kuɗi na cire miliyan 2 na saye shi. Ba ɗan siyasa ne kawo min ba. To amma mai ɗin ma da ku saya ku saka ba za ku iya ba. Ba haka malam Bahaushe yake ba ne? Komi shi a masa shi, komi a masa shi, komi a masa. Ta kai mu cikin kuma da iya siyo drum guda ma in 100,000 ne kawo na, amma ba za ku iya ba. To ku sha zafin, ku sha, ku sha. Ai tare muke sha ko? Ku sha, ku sha. A gurguje, time.
Assalamu alaikum. Allah gafarta malam, ina ƙara jaddada maganar da wancan yayi cewa wallahi muna tare da kai 100 bisa 100, bar ma 1000 bisa 1000, akan abin da arnan nan suke yi a ƙasar nan. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, malam, ba zai mutum bare da jin bacin rai ba sai ya shiga ƙauyuka.
In ya shiga ƙauyuka, eh, wancan da ka je, eh.
Ka je Giya ɗaya.
Ka je Giya ɗaya.
Malam, a cikin kasuwa.
A cikin kasuwa na musulmai.
Haka zaka ga arnan nan suna abubuwansu, hankalinsu
Arnan. A kwance, very peacefully, a kwance.
Ba ma cikin local government.
Ba ma local government ba.
Ka bar local government.
Ka je ka shiga wani lungu can can.
Ka ga arne da babban shago.
Da yana sayar musu da magunguna, magunguna ma fake, fake ma fake, lafiya a kwance.
Hankalin shi akwai.
Amma mu na ma kudu bai sai fito bakin titi ba ma daga mana a to malam Bahaushe.
Da kai malam, ka mana darasi a baya, ka ce mana akan jarunta. Wallahi sai mun daɗa tarbiyyantar da kanmu akan jarunta.
Jarunta gaskiya ne.
Kuma sai mun daɗa tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan jarunta.
Gaskiya ne.
Ga wannan hadisin Annabi in ya inganta da Annabi yake cewa man lam yaghzu wa lam yuhaddis
nafsahu bil gazwi ta maitatul jahiliya, haka ne.
Haka.
Wanda bai yi jihadi ba, bai sa wa ransa jihadi ban, ya mutu, ya mutu ta jahiliya, ya mutu a banza. To yau duk musulmi haka suke, mutuwan banza suke. Yawanci abin da ke faruwa kenan yanzu, wanda zuciyar ta mutu. Dama manzo Allah ce za a sa muku wahan. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, me wahan? Ya ce son duniya da tsoron mutuwa. To yanzu abin da ke damun musulmi kenan, ga son duniya, ga tsoron mutuwa. Yasa ba za su iya kare addinin su ba, mutuncin su ma ba za su iya karewa ba, balle addinin su. To duk al'umma da ba ta iya kare addinin ta ba, ba za ta iya kare mutuncin ta ba, Allah wadare da ita. A gurguje, magana agogo da Allah ka bashi. Haba, muna magana ka sai ka ce minti ɗaya, minti ɗaya. Muna mai da sako da Allah. Abinda nake cewa ba, topic ɗinmu na biyu shine maganar siyasar Bauchi. Kuna da labari jam'iyyun nan guda biyu, da PDP da APC, sun yi zaɓe na fidda gwani na gwamna, haka ne? Awwa, dukansu sun yi. To wata kalma da nake gaya ma 'yan takarar nan duk da suka zo guri na, kowa na gaya masa. A gaban ku nan Nura Manu Sora ya zo, haka ne? Wata Juma'a waccar. Iya Marshal Sadiq ya zo nan, haka ne? Yawa, Halliru Jika ya zo nan. Faruk Umar ya zo, amma ba shi nan ya zo ba, ya same ni a waje. Talba ya zo nan. An gane wannan? Kusan duk 'yan takarar sun zo. Kalmar da nake gaya mu shine cewa dukkanmu da mu da ku mu addu'a Allah ya zaɓa mana mafi alheri a cikin ku. Nake ce, ya Allah, ka zaɓa mana mafi alheri, akhyarahum, amma bi rahmatika. Allah, da jin kanka da rahamanka, ka zaɓa mana mafi alheri a cikinsu, kar ka zaɓa mana mafi sharrinsu saboda laifuffukanmu.
Addu'a yayi.
Haka ne? To wannan duk waɗanda suka zo wannan ɓangare na APC ne, amma na PDP ba su zo ba. Na san ko ba za su zo ba, saboda shi wanda aka ɗora akan kujeran, wadda ubangidansa ya ɗora shi, saboda ubangidansa yana gaba da wannan gurin, kun san ba hali ya so, tun da dama shi ɗora shi aka yi. Hatta ɗora shi ma mu ba mu sani ba, burum burum ne, yaudara ne, wanda in an bugo mai gidansa daga can ya dawo ya ɗan ture shi ya ce ba ni guri. Haka ne? Domin abin da yake nuna haka ne, shi wanda aka ɗora ɗin na PDP akan wannan kujeran baya da kuɗin da zai nemi wannan kujeran, don yaro ya san matan aurensa, ko ba gaba ne? Yaro ya san matan mai aurensa, kai wanda ta fi kai ka sani. Kenan kaga shi yanzu da kamfe, kuɗin kamfe da kuɗin logistic duk za a yi masa ne ɗan gata. Wannan ya wace wace ma shi bai ina zai je, tun daga yana da ubangida, yana da godfather. Haka ne? To shikenan, ya yi daidai, mu je. Kar ya zo, dama ba ma son zuwarsa. Haka ne?
Yawwa, tunda ubangidansa yana gaba da wannan gurin, shi ba zai zo ba. Yawwa, an ɗauke shi ne an ɗora shi. Amma kun manta wancan satin na ce to mu fa Bauchi ba a mana ɗauki ɗora. Lokacin da a wancan satin na ji wani rumo da ake yaɗawa, aka ce akwai wani ɗan barandan Yahudawa wadda yake can wurinsu, iyayen gidansa sun masa kamun ƙafa a wajen shugabannin nan cewan a zaɓe shi. To sai na ce mu ba a mana ɗauki ɗora. To an yi zaɓen, ƙuri'a ko ɗaya bai samu ba. Alhamdulillah, ko ɗaya. Kamar yadda wani mara kunyan yaro ya zage ni, ya zagi Bello Yabo, ko ɗaya, ko ɗaya. To waɗannan mutane biyu su siyasansu ta zama close, mun kore su a filin siyasa, sun bari har abada, mun kore su. Domin a ka'ida duk wanda aka yi zaɓe bai samu ko ɗaya ba, to an rufe siyasarsa shi, an rufe ta kuma, an rufe ta. Haka ne ko ba ka ba ne? An rufe ta. To su wanda aka zaɓa ɗin, to tun da dama mun yi addu'a mun ce Allah ka zaɓa mana mafi alheri, to Allah sa shi ne mafi alherin. Yawa, Allah sa shi ne mafi alherin. Yawa, shi ma da ya zo abin da na gaya masa kenan. Yawa, ya zo ba ɗaya ba biyu ba, nakan ce masa to a yi addu'a Allah zaɓa mana mafi alheri. To in shi ne mafi alherin, Allah ya samu kada mafi alheri muka ce ai. Ba shi kenan ba ne? Duk wanda ya bai mu Allah zaɓi, an wuce wannan. An wuce wannan. An wuce wannan. Ina ba da haƙuri ma waɗanda suka yi takara su ba su samu ba, su ma su tuna da magana ta da na ce Allah ya zaɓa mana mafi alheri. To in ko haka ne, ta yi ba buƙatar mutum ya yi fishi ne ya yi decamping ya koma wani fati ba. Saƙon nan akwai wani abin da nake isarwa, ko kila ba ku fahimta na. Ka san ku sai ta bayyana ƙarar kuke ganewa. Akwai saƙon da nake isarwa. Kada ka ce tun da kai yanzu baka samu ba, bari ka yi jumping. To tun da an maka adalci, an yi free and fair election, transparent, a fili aka yi shi. Yau da a ce an maka magudi ko an hana ka tsayawa, to ni da kaina zan ce ka yi decamping ka canja party. To tunda an yi transparent, free and fair election, a idon kowa aka yi, a idon duniya, live. To in dai ba son zuciya ba, ba bukatan kuma ka canja ka je ka shiga wata fati. In kuma ka je ka canja ka shiga wata fati, za mu maka hisabi. Kuma ka san hisabi na, za mu maka hisabi wallahi. Wallahi za mu maka hisabi. Yawwa, za mu maka hisabi. Yawwa. Ku haɗa kanku, ku haɗa kanku, a ciro jaki a duma. In ba haka ba zai yi ɓarna. Ka san jakin ya shiga gonan duma, duk zai fasa ta, duk zai fasa ta, kowa ma ya rasa. To amma kai taron dangi, wannan na jan wutsiya, wannan na jan kaba, wannan sai a fitar da shi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن ما يحدث في بلادنا من القتل والتشريد أمر لا نرضى به أبدا، أمر لا نرضى به، أمر لا نرضى به. القتل والتشريد بغير ذنب وبغير خطيئة لا نرضى به أبدا. وإما أن ينتهي وإما أن نقوم باسترداد، كما تدين تدان، الجزاء من جنس العمل، من عمل عمل به، ومن قاتل قوتل.
ومن شرد يشرد. لا نقبل ولا نسمح ولا نرضى قتل إخواننا المسلمين في الجنوب بغير ما اكتسبوا، لا نرضى به أبدا. هذه رسالة إلى من يهمه الأمر، رسالة إلى من يهمه الأمر. لا نرضى بهذا. المرأة تقتل والأطفال يقتلون بغير ذنب ونحن ساكتون ولا نحرك ولا نرد. لا، هذا لا يقبل، لا يقبل أبدا. فلينتهي الأمر ونقول بلغ السيل الزبا، بلغ السيل الزبا. Ƙura ta kai bango. بلغ السيل الزبا. لا نرضى بهذا. قتل، تشريد، ذبح، إطلاق البندقية على المسلم، والدستور يسمح له بالسكن في كل أنحاء البلاد، ثم يقتل لأنه يسكن الجنوب، وإخوانهم وعشيرتهم يسكنون فيما بيننا سالمين سالمين مطمئنين. ومن يرضى بهذا؟ ومن يقبل هذا؟ سالمين مطمئنين، وتجارتهم تجري على ما يرام، ونحن لا نحرك ساكنا. هذا غير مقبول أبدا، غير مقبول، لا يقبل، لا يقبل. نحن كمسلمين لا نرضى بهذا، لا نرضى بالدنيئة، والإسلام لا يقبل الدنيئة. دنيئة في ديننا وفي أنفسنا وفي بلادنا وفي مدينتنا، لا نقبل ولا نرضى ولا نسمح. فليعلم الكل، لا نقبل هذا، لا نقبل هذا. ورأينا الذي نؤمن به تقسيم البلاد إلى قسمين أو إلى ثلاثة أقسام. تقسيم البلاد، تقسيم الدولة إلى ثلاثة أقسام: قسم لبيافرا وقسم لأودودوا يوربا، فليذهبوا ولنذهب بنصيبنا. وبعد التقسيم إن شاء الله وبمشيئته وبقدرته والشريعة تطبق 100% إن شاء الله. إن شاء الله التقسيم يكون خيرا لنا، لا خسارة فيه، لا خسارة فيه، لا خسارة في التقسيم، لا خسارة. نحن رابحون، نربح. تجارة لن تبور ولا كساد لها. أما القتل والتعذيب والتشريد لا نرضى بهذا، لا نرضى بهذا ولا نقبل ولا نستسلم لهذا أبدا، لا نستسلم. إما أن نموت من أجل أعراضنا ومن أجل ديننا. هو الخيار عندنا، هو الخيار، الخيار الوحيد الحرية، حرية الدين، حرية السكن في كل أنحاء البلاد وبدون تقييد. هذه رسالة إلى من يهمه الأمر، رسالة واضحة وظاهرة كظهور الشمس، ظاهرة كظهور الشمس. أقول قولي هذا وأستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، معاشر الأحبة، إن الله أمرنا في كتابه الكريم أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، قد سبق حديثنا حول الدعاء، قد سبق حديثنا حول الدعاء. الدعاء الذي يجب علينا هو نسأل الله العلي العظيم أن يختار لنا من يرأسنا. الخيار لله، الخيار لمن؟ لله. أن يختار لنا من يرأسنا ومن يقودنا برحمة من الله، ولا يتركنا بخيارنا فنهلك بذنوبنا. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا، ولا تعذبنا بذنوبنا، ولا تهلكنا بذنوب غيرنا، ولا تعذبنا بذنوب غيرنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم أنت خالقنا وأنت رازقنا وأنت إلهنا وأنت معبودنا وأنت سندنا. عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم إنا نسألك كل خير ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من كل شر ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك كل خير سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.